Amma baba, ba wani abu ba ne yasa na ce zan mai da hankali akan wannan lamari. Domin na lura da ƙarfinka ya ja, kuma duk wani lamari tunda Allah ya sa na tasa, sai ka ɗora ni akan al'amuranka, ni kuma sai in ɗora daga inda ka tsaya. Maganar gidajenka ne na haya, maganar gidan bulo ne, to ka gani sai na je na ke karɓan ma haya, kai kuma ka huta. Shine amfanin haihuwa.
Ɗan baba. Maganan waje ne ko na cikin gida ne? Ka tare ni a waje?
Wani lokacin ne magana a cikin gidan sai kaga an ka shawarwari, shi yasa ka ga na ce in same ka a nan tunda kana zaune, na zo in same ka in ma wannan bayani, saboda shirin zaune ya fi na tsaye, baba.
Ɗan baba, ko ƙarfi na bai ƙare ba. Ban da wanda kai nake da shi. Dama kai ne ya kamata ka kula min da duk wasu abubuwan da ke tafiya. Duk abin da za a faɗi a je a faɗi. Eh? Ta ba ka mai da hankali ba ne, ɗan baba. Allah kyauta. Ka kula kuma da abin da kyau.
An Allah yadda baba, da abin da ka ce shi za a yi, a kansa za a ɗora.
In ka gyara naka ne, in ka ɓata naka ne.
Gaskiya abin da ya kawo ni, akwai yarinya na samu ne.
To.
To an gama komai. To shi ne nace to bari in zo same ka.
Sa albarka ne.
Yau a'a, abin da a taimaka a sanya za a je an auro ta mana.
To, mai kuɗi. Mai kuɗi.
Eh?
Shi yasa na gaya maka wannan magana. Ba an ƙi kai aure ba yanzu. Amma me za a yi in an yi duk abin da za mutum zai iya duba tukun. Eh, in an daura auren an gama. Amarya ta tare, eh, an gama. Da inda za a sa ta. Ka tare da
Tunda ni na riga na faɗa an ƙyayi, to ni kawai ina da mafita.
Wai wannan kalmar da kake faɗa, ka ko san inda kanka ke ciwo har yanzu dai, har yanzu ba baka shiryu ba. To me mafitanka?
A raba gado.
Mai kuɗi, ka san ko abin da kake faɗa?
A raba gado. Hausa fa ba turanci ne ko larabci ba. A raba gado ko ni in raba.
Kar ka manta batun gadon da kai haka yake. Gaskiya ce. Ya kamata tuntuni ma a yi ta. To amma akwai abin da ake hange. Kai nawa ne. Dan uwana ne kai. Idan aka raba gadon nan, kai baka da wani kama sayar. Kai baka da wani kintsi. Don akwai abubuwa da yawa ba za a yi tare ka ba ne a ce ka daina kaza, ka daina kaza, an ƙyale ka. Eh, sai ni kaɗai nake ta yi. Dan da duk gadon kai shiga hannunka. Allah sauke.
Yarinyar nan ta ce sai ni. Ni ta zaɓa. Kuma sai ne ma ke ai musu ke duwa.
Mai kuɗi, ina baka shawara. Ka je ka canza in wani abun ka auka.
Ni ban awo komai ba. A ban dukiya ta kawai.
A yi dai magani tusa ba ta hura wuta.
To shikenan. Tunda haka ka fi so. Allah kiyaye. Allah sauke. Eh, ka dawo sai mai magana. Eh, za ga liman, za a gaya wa liman.
Wani liman kuma za ga?
Wai ko da wani abu a dai ya karanta maka.
Ba wani abu da za karanta mun ni. A bani dukiya ta kurin je in yi aure.
Shikenan.
Yarinya ta ce sai ni.
A kira masu gari.
Sai kuma ne ma ake ai mun sai duwa.
Barci ya farka dan akuya bai kai mutum ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da yamma.
Na baba, ina gajiya?
Lafiya.
Muna lafiya.
Ya kuji ba kuji ba.
Wallahi baba, alhamdulillah.
Madalla. Dama ƙoƙarin da nake ta yi in zo in ganka.
Eh.
Nace idan na fito masallaci ko zan tafi maka haɗa hanya sai in maka bayani.
Amma dai lafiya ko baba?
A lafiya kalau.
Ai baba, ka kwantar da hankalinka da ɗan sauran lokacin hayar kuɗin.
A'a, ai da wata a baya ne. Abin da yasa na ce ma da wata a baya. Masan gidan nan ta cika. Babban ɓacin raina da baƙin ciki na sai da daddare in kashi ya matso ni, ni kuma gani da yawan tsuguno. Ina da yawan tsuguno. Ka fuskance ni? To sai dai in kashin nan a leda shine ɓacin raina. Wani lokacin sai na fita na bar cikin gari na je gona na binne, wani lokacin ma a gonan nake, shine nake zo a taimaka min. A zuwa ɗan yashe man masan nan kafin lokacin biyan kuɗin nan yayi.
Da Allah saurara da Allah.
To.
Wai ku me yasa mutane har yanzu a rayuwarku ta duniya san kai yi muku yawa? Shi fa dama mai kwarmin ido da wuri yake soma kuka. Saboda ka fuskanci cewa ɗan watanni ne ya rage za a yi maganar haya, shine kake maganar wai cewa wai ta cika. Kuma da kake maganar idan ka tashi sai dai ka je gona ka je kai hakin gonar ka ce?
Idan wani ya zo ya taka, baka san ka shiga haƙƙinsa ba? Me yasa ku haƙƙin ɗan adam ba komai ba ne a wajen ku?
Rami ne na binne ai, rami ne saboda masan ya cika.
To bari in gaya maka, in fito maka a mutum.
To.
Don ku mutanen yanzu in ba a mutum aka fito muku ba, mutum dan yau sai dan yau. Yauwa, don haka ya bani ikon in zo duk inda kuke, in zo in karɓar masa haƙƙi. Ni kuma dama ba wai mutum nake duba ba, ɗan abin nake duba, kuɗin nake duba.
Yaron nan Faraguli ya ce min in samu diddigar batir na radiyo da muke saka, in na zuba a ciki, in dai yayi ni to zai ɗan rifta.
To ka je.
Eh, nagode.
Ka koma.
Nagode, amma kar ka manta shi talauci duk inda yake wallahi azumi ne. In ka ɗauka sai kai ka ka'ida.
To ba komai.
Kuma da kake min gorin haya, ba fa abun kunya ce hayan nan ba.
Na ce ban nan.
Ai wai zan tafi dai.
Eh, je ka.
Ai, zan tafi, zan tafi.
Don haka nake sa wannan, saboda idan na ji dugu-dugu ba yi mun tafi da hukuma ba, ina tare da hukuma ta a kafata.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.